Bismillahirrahmanirrahim. Barkanku da shigowa cikin channel ɗina mai suna Ramsu TV. Kada fa ku manta da ku danna subscribe, ku danna like, comment, ku yi sharing zuwa groups ɗinku. Da haka ne zai ƙara min ƙarfin gwiwan cigaba da kawo muku shirye-shirye masu daɗin gaske. A yau shirin namu na yau za mu koyar da ake fura mai ayaba. Ku kasance tare da mu har zuwa ƙarshen shirin namu na yau. Ga masu buƙatar maganin sanyi na maza ko mata za su iya min magana. Sai kuma yau shirin namu na yau za mu koyar da yadda ake fura mai ayaba. Abubuwan da ake buƙata: fura guda uku, idan manya ne kuma muna buƙatar guda biyu, yogurt Peak Milk guda ɗaya, ayaba guda ɗaya. Ki samu fura mai kyau ki zuba a blender, ki zuba yogurt da Peak Milk, sai ki yanka ayaba guda ɗaya ko rabi. Daga nan sai ki niƙa su, kada ki sa ruwa. Za ki ga yayi kitibir kuma daɗi ba a ɓawo yaro mai ƙiwiya. Idan kina so za ki iya sa ɗan ruwa ko ki ƙara Peak ɗaya na ruwa yanda zai sa ki. Amma kada ki sa ruwa in so samu ne. Kuma za ki iya ɗan sa siga idan kina so, but garɗi da daɗin shi ma ba sai an sa siga ba. Sai ki saka a fridge before mai gida ya dawo. Sannan in so samu ne ki gasa masa kaza mai daɗi ko ki yi masa suya ko steak meat, za ki ga yadda zai sa shi nishaɗi. Ga shi da ƙosarwa saboda daɗi zai ɗauka ba fura ba ma yake sha. To kun ga yadda ake yin fura mai ayaba. Ku kasance tare da mu har zuwa ƙarshen shirin mu. Ku kasance a kowane lokaci, kada fa ku manta ku danna subscribe, like, comment, ku sharing. Muna da maganin maza, maganin sanyi na maza da mata, sanyi kowane iri. Ga masu buƙatar neman ƙarin bayani za su iya mana magana. Da kuma masu son neman ƙarin bayani game da wani abu za su iya mana magana. Ku kasance tare da mu a shirinmu na gaba.